Ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga cikin littafin Alkafi fi ilmi tazkiya, ta'alif na Maulana Sheikhul Islam Al-Sheikh Al-Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu wa arda. Muna cikin Alkaramatu fil Islam. Ina za mu tashi? Wa hadha qallun min kufr ko? Wannan abin da ake magana ya ce kaga wannan dan kaɗan ne daga abu mai yawa. Faman arada tawassu'a, wanda duk yake neman yalwatawa da faɗaɗawa fiye da haka, fa alaihi bi kutubi tabaqat wal masanid, sai je ya lura da kutub na tabaqat wal masanid da masanid. Alladhina yaz'amuna anna sahabata lam yunqal anhum misla hadhihi al-karamati allati nuqilat an mashayikh as-sufiyya. Yace waɗanda suke riyawa cewa sahabbai ba a ciro wannan maganganu irin wanda aka riwaya da karamomi ba wanda aka nakalto daga shehinan sufaye, ba usibu, ba a same su a cikin wannan maganar ba, illa min qillati ba'thihim, sai dan ƙarancin binciken su, wa taksirihim an tadallubi dhalika fi madanihi, da kuma taƙaice wasu a wajen neman haka a gurin da ake zaton samun sa. Kuma inna takdiba bil karamati, ya ce sannan shi kuma karyata karamomi, la yusibu illa al mukaththibina bi qudrati al khaliq, ba wanda zai shafa sai masu karyatawa da kudurar mahalicci. Amma wanda yake ya san cewa Allah yana da iko ya yi abu, ai ina ruwansa ma da ya ce an yi abu kaza ya ce ya karyata, tunda ya san abun waye mai yin ne. Allah ne ai, kuma shikenan ba zai iya ba. Wannan mazhaba na Mu'tazila ne da kuma almadiyyi na masu kwatanta abu da cewa ai abu kaza in kaga yayi kaza kaza ne. Wa amma salafu salih, amma salaf waɗanda yake managarta, fa kanu yushaddiduna an-nakira, suna tsananta inkari alaman ankara shay'an min karamatil awliya'i, a bisa dukkanin wanda yayi inkarin wani abu daga karamatul awliya'i. Walima ushi'a an al-imam Ibn Abi Zaid hadha al-khabr wa wasala ila walamma, yayin da ushi'a aka yayata an al-imam Ibn Abi Zaid, daga Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani wanda yayi ar-risala, aka yayata labarin wannan labarin cewa yana inkarin karamatul awliya. Labarin ya je zuwa ga alqadi al-Baqillani, lam yataraddad fi nafi dhalika anhu, bai yi shi kokonto ba, bai yi taraddudi ba wajen kore haka daga gare shi, ce a ba dai wani ba, ba zai yi ya zama haka. Wa akhadha yata'awwalu, ya riƙa yin tawilin ma nuqila anhu min zalika, abunda da aka ciro daga wajensa akan haka. Wa yahmiluhu, yana dora shi ala ahsanil mahamil, a bisa ma'auni madori wanda yake mai kyau. Wal qadariyya wal mu'tazila, su ko qadariyya da mu'tazilawa, yunkiruna al karamat, suna inkarin karamat. Al-imam Sadr al-Islam Abdul Qahir bin Tahir al-Baghdadi, Shaykh al-Asha'ira, wannan malamin ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Al-Farqu Bainal Firaq, bambancin da yake tsakanin jama'a jama'a, fi hikayatihi, a cikin hikayansa, li qawli ahli sunnati wal jama'a, a cikin zantukan ahli sunna wal jama'a, sai ya ce wa qalu, sun ce yajuzu zuhurul karamati, ya halatta bayyanuwan karamomi alal awliya, akan waliyai, wa ja'aluha, sun sanya wannan bayyanar karaman dalalatun ala sidqi, nuni ne a bisa gaskiya, fi ahwalihim, a cikin halayensu. Kama kan mu'jizatul anbiya dalalatun ala sidqihim, ya ce kamar yadda ya zamanto mu'jizozin annabawa dalilai ne a bisa gaskiyarsu, fi da'awihim, a cikin da'awarsu. Wa qalu, har ma suka faɗa ala sidqi fi awalihim kama kan mu'jizaha. Wa qalu ala sahibil mu'jizati, suka ce sai dai shi ma abucin mu'jiza ya ga dama yana iya izharuha, ya bayyana da ita, littahaddi, dan ya challenge, ya kalubalanci mutane, na yi kaza, in kun isa kuma ku yi, ko shi a kalubalance shi. Saboda Annabi Musa alaihi salam da ya zo wajen Fir'auna, bayan an gama tattauna sai ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, au kana ci gaba da to zo da shi in kana mai gaskiya. Alqa asahu, sai zai fata sandarsa. Wannan kaga yana ɗaya daga cikin abin da ke akwai. Ko kuma tahaddi, a ce na yi kaza kuma ku zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fatu bi suratin min mislihi wa shuhada wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina Fatu bi suratin min mislihi, ko fatu bi ashri suwarin mislihi muftariyat, ko da in jama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha al-quran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kaga nan wajen Allah ya ce ba za su iya kawowa ba. To za a iya yin tahaddi da ita, amma sahibul karamati la ya tahadda, shi baya yin tahaddi biha ghairahu, baya yin tahaddi da wani da shi da waninsa. Wa rubbama katamaha, wani lokaci ma sai ya ɓoye ta, ba za a iya ganewa ba. Shi kuma sahibul mu'jizati ma'munul aqiba, shi aqibar ƙarshen abun amintaccen abu ne, saboda da umarni ne kai tsaye aka ce yayi. Sahibul karamati kuma shi tana iya yiwa la ya'manu taghayyuru aqibati, shi bai amintu da ƙarshen al'amarin ba, saboda fala ya'manu makarallahi illa al-qawmul khasirun, saboda ba zai yiwu ba a ce mutum ya amintu daga shi. Kama taghayyara aqibatu Bal'am bin Ba'ura, kamar yadda ƙarshen Bal'am bin Ba'ura ya zama ya canza. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath dhalika mathalu al-qawmi alladhina kadhabu bi ayatina faqsus al-qasas la'allahum yatafakkarun. Kaga Allah ya gaya mana gashi duk wannan abin da ya samu, amma ƙarshe ga abin da Allah ya abin yadda ya kai ƙarshe. So kenan mai karama kar ya rubu da ita, tana iya yiwuwa ma ta zama matsala a tare da shi, ko ya tsaya ganin karamar ya riƙa rena waɗanda suke magabatansa. Dan wanda yake nuna karama ba yana nufin ya fi kowa ba ne ya sa aka bashi karama. Malamai suna cewa laqad masha bil yaqini rijalun alal ma'i wa mata bil aqshi rijalun wa hum afdalu minhum. Saboda tsabar yaqini waɗansu mutane sun yi tafiya akan ruwa, amma wasu sun mutu a jeji da kishirwa, kuma su ne suka fi waɗancan masu tafiya akan ruwa din daraja da fadala a wajen Allah. Amma saboda tsabar yaƙini sun bi akan ruwa sun tafi, wasu ko suna can sun mutu da kishirwa, amma su suka fi daraja. Yanzu duk wani mai tafiya akan ruwa ya kai Imam Hussein ne? Al-Imam Hussein bin Ali bin Abi Talib da kishirwa ya bar duniya. Kana nuna mun karama, kana tafiya akan ruwa, ga jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan gaban goshinsa wanda kwalliyar samarin aljanna, shugaban samarin aljanna. Saboda haka akwai da yawa ba shi ne yake nuna wannan abun ba. Ana cewa Imam Junaid al-Baghdadi yana cewa ku kalli abin da shaitan baya iya yi mana ku yi. Yana iya bugawa ya bi kan iska tun daga mahudan rana har ƙarshen ta. Yana iya tafiya akan ruwa. Amma akwai abu guda ɗaya da ya gagare shi, me wannan? Istiqama, tsayawa akan gaskiya, wannan shi ne baya iya yi. To shi din ne kawai za ku yi. Haka yake. Haka nan inkarin alqadariya sun yi inkarin karamatul auliya. Yace abin da yasa suka yi inkarin sa saboda ba su samu islam yajidu fi firaqihim za karamati, a cikin jama'an su ne ba su samu ma'abucin karama ba, shi yasa sai suka yi inkarin karama. To dama tunda ba a yi ta unguwar ku mana, shikenan ba ta yi. Eh, haka yake. Wal gharib anna mujassamati tawaif at-takfir an-nigeriyya, ya ce amma abin da yake bashi mamaki, Maulana ya ce ni abin da yake ban mamaki, waɗannan mujassimai din masu jikintar da Allah na wannan jama'a, jama'an kafirta jama'a ɗin nan, komai su ce kafirci, waɗannan namu na nan Nigeria, ya ce zaka ga ya juna bi kalami hadha al-imami, suna kafa hujja da zantukan wannan malamin shi Sheikh Abdul Qahir bin Tahir Al-Baghdadi. In suna faɗa da waɗansu sai su riƙa ɗauko maganganun wannan malamin suna kafa hujja da shi. Wa huwa kafirun indahum, amma a wajen su kafiri ne ba, saboda abin da ya yarda da shi, wanda ya yarda da irin wannan abun a wajen su kafiri ne, kuma ya yarda da wannan. Wa huwa li'annahu ash'ari, saboda ba ash'ari ne, yu'minu bit tasawuf, yayi imani da akwai tasawuf, su ba su yarda da wannan ba. Wa zalika min mufaraqati, ya ce kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawowa nasu na mufaraqat din su, wa jahlihim bi haqaiqil umur, da kuma jahilcin su da ƙarshen hakikanin al'amurra baki ɗaya. Fi nihayati hadha al-bahth, a ƙarshen wannan bahasin, Maulana radiyallahu anhu ya ce yajibu an yudrika al-muslimu al-mushfiqu ala nafsihi, ya zama wajibi musulmi mai tausayi a kansa ya riski cewa addiyanati samawiyya, addinan da Allah ya saukar, wan nubuwati da annabta, wal wahayi da kuma wahayi annazil wanda ya sauka minas sama'i wa ma ilaiha, umurun al'amura ne sadiqatun da gaskiya. Wa min lawazimiha, yana daga cikin abin da yake lazimai a cikin ta tare da ita, in khiraqul ada, sai an keta al'ada sannan dama abun ya faru. Abubuwan dukkan su in kana kallon su sai kaga cewa kharqul ada ne yake tafiyar da su, ba wai abin da kawai zaka iya ɗauka akan hankali ba ne. Shine abin da nake gaya mutane akan maganar sayyidina Sheikh Tijani radiyallahu anhu da yake cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shar'i fama wafaqa wa khuduhu wa ma khalafa fatrukuhu. Idan abu ya zamanto aka zo muku da shi aka ce ni na faɗa, ku auna shi da ma'auni na shari'a, idan yayi daidai ku ɗauka, idan bai yi daidai din ba ku watsar da shi. To malamai da yawa magabata tun daga farawa daga su Sheikh Sayyidi Ibrahim Riyahi a Tunis har zuwa kan su Sheikh Islam Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu, har zuwa Sheikh Ahmad Sukairij Al-Ayashi, har zuwa su Maulana Sheikh Sharif Sani Al-Husaini radiyallahu anhu wardahu, suna magana kan cewa wannan abun yana nuni akan malam a mutanen ɗariƙa. Sheikh Sani yana nuni akan mutanen sa na ɗariƙa su tashi su nemi ilimi. Kuma abin da ake nufi da cewa ka auna shi da ma'aunin shari'a din ba da ma'aunin hankalinka ake nufi. Ma'aunin shari'a din yana nan ne a wajen malamai masu ilimi, ilimin kuma na gaskiya tatacce, amma ba hankalinka ba. Idan ka ce za ka auna abu da hankalinka, to tun daga Alkur'ani duk za ka bata da mutane. Za ka ga abubuwa gashi a Alkur'ani, amma wannan abun da ka auna shi da hankali to ba zai baka result ɗin mai kyau ba. Zai baka result ɗin zai baka wrong natija ɗin. Za ka ga ta zama ta misali, ina ba mu misali, haifuwar Annabi Musa alaihi salam. Malaman tafsir sun yi magana, wani boka ya zo wajen Fir'auna saboda wani mafarki da ya marfasar da mafarki ce a cikin banu Isra'ila akwai ɗan da za a haifa namiji, shine zai zama sanadiyar gushewar mulkin ka ya Fir'auna. Tun da haka ne to duk a yanka maza. Shine yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum aw yaqtuluna abna'akum wa yastahyuna, shikenan sai ana ta yanka su. Da Allah ya tashi yasa sai da aka haifi Annabi Musa alaihi salam. Amma da aka haife shi sai mamarsa tana jin tsoron kar a gano shi, dan patrol ake yi neman 'ya'ya maza a kama a yanka. Aka zo aka samu matar da ta haifi ɗanta, Allah subhanahu wataala ya ce muka mata wahayi na ilhama, wa auhayna ila ummi Musa. Tun daga nan wajen sai ka ji cewa wannan wahayi na ilhama ne dan ba annabiya bace. Kuma ka bar shi a haka to shikenan sai ka ba mu dalili na cewa an ci gaba da yi wa mamar Annabi Musa alaihi salam wahayi. Amma in baka nemi wannan tawilin ba to sai ka ce ba annabi ya ce, tunda annabi ake wa wahayi. Sai a ce wahayin ilhama ne irin wanda ya wa gudan zuma wa auhara buka irin nahali, irin wanda ya wa ƙasa bi anna rabbaka awhala, ayyuma yusadu su afara bi anna rabbaka awhala. Ita ƙasar sai aka mata wahayi aka ce an ardi ci gaba da shayar da ɗanki, ci gaba da bashi nono. Fa iza khifti alaihi, da kin ji tsoro gare shi akan za a kama shi a kashe shi, fa alqihi fil yammi, je ki jefa shi a ruwa. Ka gaya mun nan wajen dan Allah dan Annabi kusa ku aje komai a ce a kawo hankali. Wa auhayna ila ummi Musa an ardihi, ci gaba da shayar da danki. Fa idza khifti alaihi, in kin ji tsoron kar a ritsa da shi a kama shi a kashe, fa alqihi fil yammi, je ki jefa shi a ruwa. Dan Allah wannan ya za ku ce mishi? Suratu Taha ta ce ga yanda za a yi jefa a ruwan. Wannan ita suratu Al-Qasas ita bata faɗi tafasil na jefawa a ruwan ba, je ki jefa a ruwa. Amma suratu Taha ta ce a'a, ga yanda za a jefa a ruwan. Anibzi fihi fit tabuti, ɗauki dan naki ki sa shi a akwati. Anibzi fihi, wannan zamirin yana komawa zuwa ga dan, fit tabuti a cikin akwati. Faqzi fihi, shi kuma wannan zamirin na biyu yana komawa zuwa ga tabut din, akwati. Faqzi fihi, ki jefa akwatin, fil yammi, a cikin kogi. Falyulqihi al-yammu bisahili, shi kuma kogin za mu mar umarni ya jefa shi a gaba. Ya khudhu aduwwun li, maqiyin nawa, wa aduwwun lahu, ko maqiyin nasa, shi zai ɗauke shi.
Da aka jefa shi a ruwan, dan ana gudun kar Fir'auna ya kama shi. Aka ce a je a jefa shi a ruwa, za mu kare shi a ruwa. Aka kai shi bakin gaba, mutanen Fir'auna suka ɗauko shi. Ya mun nan dan Allah da Annabi ya aka yi wannan abu. Kuma yana zuwa shi ga ya ɗauko shi. Shi ma Allah subhanahu wataala da ya tashi ya magana ya ce to da aka tashi a idza khifti alayhi fa alqi fi dami wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki, da aka faɗi bisharori. Karki tsoro, karki bakin ciki na rabuwa da shi, karki tsoron mutuwarsa, karki bakin ciki rabuwa da shi, kuma karki wani damu, inna radduhu ilayki, mu din za mu maido shi zuwa gare ki. Dan ma sai da aka kawo jimla ismiya, kuma ba inna lana rudduhu ilayki, a inna radduhu, mu ɗin nan Musa Allah da muka ce wani abu za mu dawo da shi zuwa gare ki, kuma waja'iluhu min al-mursal, za mu sanya shi ma a cikin manzanni. Kuma mai faltaqatahu alu fir'auna, kawai sai mutanen fir'auna suka sance shi. A kashe, a kashe, a kashe, matar fir'auna wacce yake ji da ita, a karku kashe, a sa'an yin fara wa ta kaza wala da ma'ula. Kuma aka zo aka hana masa shan abin sha, ya ce a nemo wanda zai shayar da shi. Yar uwarsa tana yawo ta shako labari, dama mun ta ce ta riƙa bin labarin. Ta ce ni ko zan nuna muku wanda za ta shayar da shi. Hal adullukum ala ahli baiti yakfulunahu lakum wa lakum? Eh, a kira ta, a kira ta, ta zo. Nan ma malaman tafsir suka ce ana zuwa da aka yi haka aka mika mata shi, sai sauri ya kama su. Fir'auna ya ce a ko dai akwai wani abu ne wanda yake wannan abu. Suka ce a ai ta ce ita haka dama kalar nonon ta yake. Aka ce to a samo wasu yara a kawo mata. Aka kawo wasu yara mata. Allah ya taimake ta, ita ma suna zuwa su ma suka yi wuf suka kama. Aka ce eh to shikenan. Aha. Ta ce to amma ni matar aure ce, ina da gidana, ya za a yi? Ce ya kike so, za ki zauna nan ne ko za ki koma? Ta ce a ni dai na fi so in koma nan. Aka ɗauke ta ta koma, aka mai ta koma gidanta da ɗanta, illa raduhu ilayki. Tana shayar da shi kuma can ana biyan ta. Saboda ai ɗan gidan sarki ne yanzu ke shayarwa. To yanzu ka gaya mun dan Allah dan Annabi. To wannan fa kenan fa wanda aka yi normal haihuwa, ba haifuwar Sayyida Maryam alaiha salam ba, wanda da safe ba ta da ciki kawai tana komawa gefe, wai ta je dan ta killace daga wajen mutane saboda suna taruwa a waje ɗaya suna wanka. Ita ta keɓe gefe dan ta tsaftace jikinta daga gefe kawai, sai kawai aka turo mala'ika daga yin hira da ita kawai shi kenan, wai ta samu ciki da yamma kuma wai kawai naƙuda ta kama ta, kuma har gashi ta haife ɗan, kuma yana haihuwa kuma ya kama hira da ita. Ta taho da su wajen gida suka ce ai wannan yaro ne ƙarami. Ya ce waye waye yaron? Ya doguwar magana, shi waye, shi waye, duk wannan abun da ina wannan yake, ina hankali? Ai duk wajen ba maganar hankali, ai sai an tattara hankali an ajiye shi nan tukuna. Imani ake daukowa a nan, shine kawai. To don haka duk wani mai hankali ya riga ya san abubuwan da duk suke faruwa akan manzanci da annabta da wahayi da dukkanin al'amuran da suke tafiya akan wannan abu, wasu al'amurra ne waɗanda suke na kharqul ada. Dole dama sai sun zarce hankali. Yanzu kai yanzu wani hankali zaka ɗauka akan sandar Musa in ba mu'jiza ba? Sanda ce fa, amma kai ga abin da take yi. Aha, ta zama macijiya, ta zama wane ne, ta yi waye, abubuwan da suke yi din an ce ai wali fiya ma'aribu ukhra ɗin nan da ya faɗa. An ce in ya je wajen zama sai ta yi haka ta buɗe ta zama kamar me sunanta kujera, sai ya zauna akan kujera. In ya zo yana neman ruwa, in ya zira ta sai ta zama kamar guga, sai ya zama wannan akai. Idan yana tafiya a duhu, in ya haka da ita sai ta zama torch light. Aha. Haka ba yake yi ba da sandar. Idan yana ƙasa, idan ya zira ta yana neman wani abu, sai ta zunguro abun da yake wannan, in mangwaro ne, in wani abu ya faɗo dan ya ci, abun da ake yi kenan. Idan tafiya ta tafiya sai ya sake ta, sai tana tafiya da shi. Duk malaman tafsir sun kawo wannan abu. Ka gani? Kuma ba za ka ce wannan abun ba zai yiwu ba dan kawai cewa da aka yi tana zama, au, to ta zama maciji, ta zama macijiya ba, balantana ta zama kujera. Eh, ka ce baka yadda tana zama kujera ba saboda Alqur'ani bai faɗi haka ba, kawai shi Alqur'ani macijiya ya ce. Kuma da ya ce macijiya, daga macijiyar bai ce kuma daga macijiya ba ta zama komai ba. Allah subhanahu wataala ma ce wa Musa, da Musa ya ce masa, da ya ce wa Musa meye a hannunka, bayan ya mar bayani, sai dai ce kuma Allah akwai wasu abubuwa privacy na wani wannan wanda nake da wannan sandar, kuma wannan ba sai ma mun tattauna da kai akai ba, na san ka sani kuma ba sai na faɗa ba. Waliya fiha ma'aribu ukra, ina da waɗansu bukatu da nake yi da ita na daban, wannan ko Allah ma bai gaya ba. Allah ya ce okay, a to shikenan, shi na san ka sani kuma ba sai mun tattauna ba kuma a nan wajen, ga dai ina dai kaza, a tawakkau alaiha wa ushu biha ala gani, waliya fiha ma'aribu ukra. Wannan duk mu'jiza ce. To ka ce baka yarda da wannan ba, kamar kana ganganci ne ga Allah. Fa min huna, ya ce daga nan wajen, la yarudul khawariqa abadan man yu'minu bil ghaibi wan nubuwa. Duk wanda yayi imani da gaibi, yayi imani da annabta, ba zai mayar da abin da ya zama sabanin al'ada. Harkul al'ada ba zai ce ba abu ba ne kaza. Fafham zalika turshidi, ce dan haka fafham zalika, ka gane haka, tarshud, zaka shirya. Walaqad warada al-kathiru at-tayyib min anwa'il karamati amman ba'da as-sahaba. Yace kuma akwai abubuwa da yawa, abu kuma mai kyau ƙwarai wanda ya zo na daga nau'i nau'i na karamomi daga waɗansu waɗanda suka biyo bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ijabati du'aihim, kamar amsa addu'ar waɗannan mutanen, wa idafati malhufihim, da kuma taimakon wanda yake ma'abucin neman taimako ko mai bakin ciki ko mai damuwa, an taimake shi saboda abin da suka yi, wa nusrati mutarrihim, da kuma taimakon mabukacin su, ila gairi zalika, da wani abun ma wanda ba wannan ba, kama satarahu fi babihi, kamar yadda zaka gan shi a cikin babinsa insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. A darasin mu na gaba za mu tashi min alamati itina'illahi biman ba'da sahaba izharul khawariqi ala aidihim. Yana daga cikin alamomi na kulawar da Allah ya yi ma waɗansu mutanen da suka biyo bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine bayyanar da abubuwa na ban mamaki, na keta al'ada, na keta sabanin yadda aka saba da shi, ala aidihim, a bisa hannuwansu. Shi ma sai zai shiga cikin wannan abun, daga abubuwan da suka faru na waɗansu karamomi a waɗansu wasu bayin Allah da ba ma sahabbai ba ne, kuma tarihi ya tabbatar da su akan haka. Wallahu ta'ala a'lam.